أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد القدر العزيز. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, mune kowa fatan alkhairi da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Kamar kowane lokaci, a yau ma Allah ya sake da mu cikin wannan fili mai albarka inda muke majalisi na sauraron fassarar littafin Haƙiƙatul Muhabba wanda a marigayi Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya ya wallafa, da fatan Allah ya kai ladan gare shi. Kuma Mubarak M Sani shi yake karanta wannan littafi. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu domin ji da ganin yadda malam zai ɗora da wannan karatu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلام قديم لا يمل سماؤه، تنزع عن قول وفعل ونيتي، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متعني بسر حروفي ونور بي قلبي وسمعي ومقلتي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر العظيم. Kamar yadda muka sani a baya, karatunmu mun tsaya a cikin fasali na biyu na wannan littafi mai girma, Haƙiƙatul Muhabba, wanda maulanmu Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya ya rubuta. Allah ya jaddada masa rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wa qala Sahalu bin Abdullahi fi qawli ta'ala. Sahalu dan Abdullahi yana faɗa, ya ce a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa asbaga alaikum ni'amahu zahira. Ya ce an cika muku ni'ima, an cika ni'ima a gare ku zahiratan, wato wacce take mabayyaniya. Wato ni'ima mabayyaniya da aka cika mana ita ce bin Allah. Yawwa, ita ce bin Allah da kuma sallah da aka bamu. Kun ga wannan ni'ima ce mabayyaniya da Allah subhanahu wataala ka bamu ita. Sannan kuma ya ce wa hiya ittiba'un nabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ita ce kuma bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita ma bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato da soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ma ni'ima ce mabayyaniya. Duk wanda ka gansa a cikin sa Annabi, ana ta maulidin Annabi, ana ta hidima Annabi, ana ta ma Annabi yabo, ana sanin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ganin nauyinsa, ana kuma wato jin kunya aiwatar da abin da baya so, ana kuma koyi da ɗabi'unsa. To lallai kaga wannan an samu ni'ima mabayyaniya. Duk wanda ka gan shi da wannan, to lallai fa ya samu ni'ima mai mabayyaniya mai kyau. Wanda kuma ka gan shi da ba shi da wannan, to lallai wannan ni'iman da aka faɗe ta zahiratan nan, to bai fa same ta ba. Yawwa, shine ya ce wa baɗina, ya ce kuma da kuma soyayyar Annabi. Ita kanta soyayyar Annabin wato ni'ima ce wacce take cikin zukatan ɗan adam, wanda take sirri ce, an ɓoye ta a zuciyar ɗan adam, wanda ita ma ba kowa Allah ya ka bashi ba. Saboda mafi tari duk abin da ka ji mutum ya fito yana furta shi, to abin da ke zuciyarsa ne. Wani za ga ya fito yana furta kalamai marasu daɗi akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko akan iyayensa, ko akan sahabbai. To kaga wannan shi ƙiyayyance a zuciyarsa, ba soyayyan ba ce. Kaga shi abin da take zuciyarsa kenan. Amma duk wanda zaka ga ya fito yana faɗin girman wa'innan, faɗin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da duk abin da ya jibanci Annabi sallallahu alaihi wasallama da sharifai a jikokinsa, to kaga cewa wannan cikakken masoyi ne baɗanan wa zahira. Kaga can ya samu bin Allah, nan kuma ya sami soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ya ce wahiya mahabbatun, wato mahabbatu, ya ce wannan baɗinatun da aka bamu, ni'ima ta baɗina, to lalle soyayyan Annabi ce.
Wakila, a wani ƙaunin aka ce az-zahiratu, ita ni'ima mabayyaniya, al-islamu, ita ce musulunci. Akwai wanda an ba shi ni'ima mabayyaniya, yana cikin musulunci, amma kuma ba a ba shi ni'ima ɓoyayyen ba ta sirrin sa annabi. Wal baɗinatu ta ce, ya ce kuma a nan kuma ita kuma ɓoyayyen ni'ima da ta sake zuwa kuma shine ya ce gufranu zunubi, ya ce wato gafaran zunubi, wato samun gafara ga Ubangiji ga abubuwan da muke aikatawa. To shi ma ita ma ni'ima ce wanda take ɓoyayya. Ka aikata duk abin da kaka aikata mara kyau, kuma ka zo ka nemi gafaran Allah ya yafe maka. Idan azumi ne ake yi, ka fito ka tafi ka ɓuya ka sha ruwa, ka fito ka ce kai ai azumin nan yau ana jin jiki. To ka ga ba wanda ya san ka sha wannan ruwa daga kai sai Ubangijinka. To ka ga da makamancin ɓoyayyen saɓo da ake yi, a dawo kuma a tuba, Allah ya gafarta wa mutum. To ka ga wannan gafaran da Allah subhanahu wata'ala yake wa ɗan adam akan abin da ya aikata ɓoye, to kaga wannan ni'ima ce ɓoyayya ita ma kanta. A wa Abu Umaru, wato wa qara'a Abu Umaru, wato Abu Amru, wato ya karanta, wato wa Nafi'u da Nafi'u, ni'amu na ni'imahu, wato ni'iman Ubangiji ita ce bi fatahil aini, da yi ma ainin fataha, wa dammul ha'i, da kuma yi ma habuba wato rufa, wal baquna wato bisukun, ita kuma baqun an mata asukun ɗauri, bi aini bi sukunil aini, da kuma yi ma ainin a ɗauri, wat tanwini, da kuma tanwini. Wa min alamatil muhabbati, ya ce yana daga alaman soyayya, ittiba'il mahabubi, ya ce bin abin da ake so, fil amri, a cikin aiki da kyakkyawan aiki, wannahi, da kuma hani da mummuna. Wato yana daga cikin soyayya ta gaskiya ka dinga bin abin da masoyinka yake so. In dai ka kasance kana son annabi, son annabinka, bin Allah da annabinka na gaskiya ne, to dole ka yi aiki da abin da Allah da annabi suka ce kuma ka yi hani da shi. In ka kasance son annabinka na gaskiya ne, to dole a same ka kana aiki da ɗabi'un, kana koyi da ɗabi'un annabi, kyawawa, kana koyi da kyawawan ɗabi'un nan na annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma kana kuma gujewa ɗabi'un da annabi sallallahu alaihi wasallama baya so. Ta yadda za ka gane masoyin annabi na gaske, to wanda za ka ga yana siffantuwa da ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba ƙaramin soyayya ba ne. Wato duk wanda ka ga yana wannan, to shine cikakken masoyi. Sannan kuma annabin nan da kusa da kuke gani, wato shine wanda wato yaka bayyanar mana da, wato ya zo mana da alkhairi, ya zo mana da musulunci. Wato shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa huwa allazi ja'ala sham'a huwa ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa fil ardi wa huwal azizul hakim. Huwa allazi ba'asa fil ummina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabl lafi balalin mubin. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tun jama'a ana cikin fata, shi ya zo mana da musulunci, ya wayar da mu akan jahilci da kuma aikata saɓon Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam huwallazi yufidu uluman, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya ka zo mana da wato ilimai, ya zo mana da fa'idoji na ilimai, wanda duk wani ilimi da ka gani yanzu ana yi, duk wata baiwa ta ilimi da basira da kaga ana yin ta, to sirrin annabi ne. A sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'ibatin ya zo mana da ilimai wanda suke ya zo mana da kwaranye na ilimai daban-daban da fa'idoji daban-daban, wa maganama, da kuma ni'imomi, wanda duk wannan ni'imomi da muke samu a duniya, wallahi da ba dan annabi ba, da ba za mu same su ba.
Saboda haka duk ni'iman da kake ciki albarkacin annabi kake ci, kowaye kai. Kuma wa maganama yufidu uluman fa'ibatin wa maganama yubidu jiyushan lil balali aramrama. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya kauda rundunoni wanda suke aramraman, manya-manyan runduna wanda suke ba sabon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mai ishirin yake faɗa, yake cewa yu'allu bihi muskana duflan, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ana shayar da mu da shi tun lokacin da yake da ƙananan shekaru, wayin halu da lokacin da ya zama gwarzo. Yace fasasa bi zakal kalka, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shugabanci mutane linan, wasu an bi su da wato an bi su da tausasawa sun shigo musulunci, wa shiddatan, wasu kuma sai da aka yaƙi, aka yaƙi, a gwabza yaƙi sannan suka shigo musulunci. Kuma wasu da yawa da aka yaƙa su zo musulunci sun dawo kuma su da su aka gina musuluncin. To kun ga wannan babban ni'ima ce. Da tuni yanzu ana cikin da yawa baicin da tuni yanzu ana cikin aikata sabo a duniya. Da tuni yanzu babu musulunci. Idan aka ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallama da bai zo mana da musulunci ba, da tuni yanzu ana cikin dauɗa da ƙazanta. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi mana wannan duhu na wato wannan duhu wato na duhu na zalunci da ake ciki a da da kuma duhu na jahilci. Dukkan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ta silansa aka yaye mana wannan matsaloli, muka zama cikin ni'ima. Saboda haka ya kamata mu gode ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana daraja. Kuma fa amma hudahul arba, yace wato hudahu, wato ita shiriyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa ammal arba, wato ta gama dukkan duniya. Yanzu ba yinda zaka shiga baka samu ana yaban Annabi ba. Idan baka samu an rubuta wani kasida na Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi ba, to sai ka samu ana karanta Qur'ani. Ita kuma babu wani sirri da kuma abin da yake ma'auni da kuma ƙarfi wajen san Annabi sama da Qur'ani. In dai ka ji san Qur'ani ya yi rauni a zuciyanka, to lallai san Annabi ma ya rauni a zuciyanka. Haka abin yake. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da wannan, ya ce to ittiba'il mahabub, ya ce bin abun so bil amri fil amri, a cikin hani, a cikin umarni da kyakkyawa, wannan hayi da kuma hani da mummuna. To shine cikakken soyayya. Saboda haka kaman mai ishiriniya da yake faɗa lokacin zuwansu Madina da 'yan uwansa da abokansa, sai ka ga sun nufi wani waje. Da ya ga za su nufa wani waje sai yake ce musu to kalila ya ku aminaina uja ku tattaru. Ya ce wanzila ku sauka bil muhassabi ga muhassab, ya ce ku zo mu sauka a muhassab. Wala tabgiya mutahawwala, ya ce kada ku nemi wani makarkata ana haifi gabarin haif, wai ku ce za ku tafi wani waje ga haif ba za ku je ba. Ya ce wa akirin bi magana, ya ce ku girmama da wannan masauki ta harawu da kuke neman kuke kirdadan manzilan sauka. A haƙƙun ibadallah, ya ce mafificin bayan Allah bil majidi da girma wal'ula da ɗaukaka nabiyun, wato shine mubawwa'u mai masauki lahu a alajinani da shine aljanna ta ka ɗaukaka. Ya ce nabiyun azimul qadar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai girman alƙadari. Yu'allu bihi muskana duflan, ana shayar da mu da shi lokacin da yake wato ƙananan shekaru, wa yunhalu da lokacin da ya zama gwarzo. Falillahi minhu, ya ce sanin abun sai Allah. Wa huwa a'la wa akmalu. Aminin li irshadin ibadin muwahhalu, habibun bi asrarin qulubin muwahhalu. Afadan nada faidan wa amala sadatan, fasasa bi zakal kalkalina wa shiddatan, fa ya habbaza minhu liman sha umdatan. Imamul li rasulillahi ba da an wa audatan, bihi yuktamu zikru jamilun wa ibda'u. Yace fa ya habbaza minhu, da ya gama ba aminansa labari, ya ba su yanda Annabi yake, ya gaya musu, ya ce to waye yake so, fa ya habbaza minhu liman sha umdat, ya ce waye yake son Wannan masoyi namu ya riƙe shi madogara. To kun ga da suka ji wannan bayani sai aka janyo hankalinsu. To kaga shine soyayya, kaga ya yi musu umarni da kyakkyawa kuma sun bi, kaga sun so annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sun yi abin da yake buƙata. To saboda haka ko ya kake da mutum, ko wane ne shi, idan ya nuna ka hanya mai kyau ka bi shi, idan kuma ya nuna ka hanya mara kyau kar ka bi, ka bi hanya da ta dace, insha Allahu sai a samu inda ake so. Shine ya ce ta'asil ilaha, ya ce kana saɓa wa Ubangiji. Ta'asil ilaha, ya ce kana saɓa wa Ubangiji, wa anta tazharu hubbahu, ya ce kuma kana bayyana soyayyanka da Ubangijin, kana kuma saɓa ma Allah, kana kuma bayyana soyayyanka da shi. Ya ce haza li amri, ya ce wannan, ya ce na rantse da Allah, ya ce fil ƙiyasi, a cikin ƙiyasi, wato idan aka yi badi'un, wato wannan abu ne wanda yake fararre kawai idan muka duba wannan abun. Ya ce lauka na hubbuka sadiqan, ya ce da soyayyanka ta kasance ta gaskiya ce. Ya ce a laɗitu, ya ce wallahi da ka bi Allah. In dai soyayyanka da Allah da gaskiya, Allah da annabi gaskiya ne, to sai ka bi Allah. Kuma in dai ba ta gaskiya ba ce bin ka da Allah, to za ka ƙi abin da Allah ya faɗa a yi, za kuma ka ƙi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka zo da shi ko yake son a yi, kuma za ka ƙi annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce man yudi'ir rasula faqad ata Allah, ya ce duk wanda ya kaba Allah, duk wanda ya bi annabi to haƙiƙa ya bi ne kawai. Saboda haka a kula wajen sakin baki a janibin annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan babban kuskure ne, kuma zai kawo maka da tozarci da ƙasƙanci a rayuwa da wulaƙanci da rashin albarka. Saboda haka innal muhibba, ya ce cewa shi masoyi mudi'un, wato mai biyayya ne, liman yuhibbu, ga abin da yake so. Saboda haka wannan shine, nan za mu tsaya a karatunmu na yau. Insha Allah za mu tashi a fasali na uku. Kada dai ku manta, kuna sauraron wannan karatu ne daga zawiyar Sheikh Malam Sani Mai Ishirina ɗan Doshe Gobirawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.